Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dr. Hassan, littafi kashi na 30. Habib, me yasa kwana biyun nan baka cin abinci? Tun ɗazun ka sa abinci a gabanka amma ko sufan ɗaya baka saka cikin bakinka ba. Sannan na lura kana yawan shiga cikin damuwa. Habib, kana son sa kanka ciwo saboda macen da ta maka nisa. Habib, ka cire damuwarka cikin ranka. Ka dinga yawan ambaton sunan Ubangijinka da kuma zikiri. Insha Allahu zai yaye maka soyayyarta. Ka ci abincinka. Momi, bana jin abincin ne a cikin raina. Haɗa min tea kawai na sha. Sannan Momi, zan koma Cairo ranar Monday. Maybe na fi samun nutsuwa a can. Kada kanta Momi ta yi tana miƙo masa tea ɗin tare da cewa, "Ok, ba damuwa, Allah ya kai mu Monday. Sai ka sanarwa da daɗin naka, insha Allah za ka samu nutsuwa cikin zuciyarka. Allah zai baka mace ta gari wacce ma tafi ita waccan wadda kake so. Sannan mun yi magana da kawunka Musa, ya ce insha Allah gobe zai je ga Jalila. Idan sun daidaita shi kenan." Ok Momi, ba damuwa. Allah ya daidaita tsakaninsu. Bara na tafi wa Daddy aikensa Giwa Barracks, ya ce yana jira na a ofis. Ya ƙarasa magana yana ajiye kwaf ɗin tea ɗin tare da tashi. Momi, Allah ya tsare ta masa, sannan ya ɗauki key ɗinsa ya fice. Momi da kallo ta bisa tana jin tausayinsa, addu'a take masa a cikin zuciyarta. Allah ya cire masa wannan soyayya a cikin zuciyarsa. Habib motar sai ya shiga tare da dafa kansa jikin sitiyarin motar, sai kuma ga hawaye shar daga idanunsa suna zubowa. Runtse idanunsa yana jin ƙirjinsa yana masa suka. A kullum yakan jefa kansa tambaye me yasa ya kasa ɓamɓare soyayyarta daga cikin ransa, duk da ita ba ta son sa, ta ma manta da shi a cikin rayuwanta. Amma shi har yanzu tana maƙale a tasa rayuwa. Me ke shirin faruwa da rayuwarsa? Wace irin soyayya ce wannan? Anya ko zan iya auren wata mace kuwa? Ba na jin zan iya, saboda zuciyata na Falmata ne kaɗai. Babu ta yadda zan iya ba wa wata gurbi a cikinsa. Ya kenan rayuwata za ta kasance? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah, kana kallon matsalar da nake ciki. Allah, ka tallafi zuciyata ka kawo min agaji cikin rayuwata. Ya yi wa kansa tambaya tare da amsa kayansa. Hannunsa ya saka tare da goge hawayen fuskarsa. Addu'a ya yi tare da jan motar. Mai gadi ya wangale masa ƙofa. Titi ya habra, zuciyarsa cike da tunanin Falmata. Ya yi nisa da tafiya ya ji ringing ɗin wayarsa. Hannunsa ya sa ya amsa kiran tare da manna earpiece a kunnensa. A hankali ya ce, "Shatima, tun ɗazu nake da niyan kiranka sai kuma ka riga ni. Ya Cairo?" Ɗan murmushi Shatima ya saki daga can kafin ya ce, "Muna lafiya, amma dai school ɗin ba ta min daɗi tun da babu kai a cikinta. Wai don Allah malam, yaushe za ka dawo ne? An fara nisa a lecture fa." Shatima, ina hanya insha Allah, Monday zan shigo. Jiya mun yi waya da Malam Murtala, ya ce min wai har an ya bayar da assignment, amma dai muna ɗan lecture da shi ta online. So abubuwan za su zo min da sauƙi. Kun yi magana da AA ne akan business ɗin nan? Saboda ina son zan ba da contract a fara ginin kamfanin nan. Idan zai zauna ya jagoranci kamfanin kafin mu gama karatu mu dawo to. Idan kuma ba zai iya ba, so zan nemi wani kafin na taho. Sannan ka sanar da shi cewa business ɗin riɗi za mu yi, idan zai iya, fine. Eh, mun yi magana da shi ya amince, daman ka san ƙarƙashin wani kamfani yake. So kawai ka ba da contact ɗin a fara ginin kamfanin. Ok, ba damuwa, za mu yi magana da Daddy. Sannan kuma shi ma AA ɗin zan saka magana da shi. Zan neme ka zuwa dare, yanzu ina da driving. Ok, Allah shi kai mu dare. Katse wayan Habib ya yi, sannan ya ci gaba da direban ɗinsa.
Ya kusa isa Giwa Barrack ya ji shigowar text cikin wayansa. Hannu ya sa ya ɗauko wayar, Hassan ya gani rubuce cikin sikirin ɗin wayar, cike da mamaki yake duba wayar. Hassan kuma ya furta a zuciyarsa. Buɗe text ɗin ya ga an rubuta, ina gayyatar ka ɗaurin aurena da Falmata gobe idan Allah ya kai mu ƙarfe 1:30 a masallacin Juma'a da ke unguwanmu. Sannan ina maka godiya da taya ni bayyana soyayyata da kai har ta kai mu da aure cikin gaggawa. Mwah! Habib wani irin duhu ne ya ji ya rufe masa ido, da ƙarfi ƙirjinsa ya buga. Wani suka zuciyarsa take masa, kaɗan ya hana su tiyarin motar ta kubce masa ya yi saurin riƙe sa. Rintsa idanunsu ya yi, shikenan na rasa ta har abada. Ya furta tare da ƙoƙarin mai da hawayen da yake ƙoƙarin cika masa ido. Tuno maganan Momi ya sa shi fara ambaton Ubangiji. A hankali kuma sai ya ji nutsuwa yana sauka a zuciyarsa. Har ya iso first gate ɗin barrack ɗin. Masha Allah, ƙawata, ki ce za ki riga ni shigewa ciki. Wa ya ga amarya? Dariya Falmata ta saki cikin dariya ta ce, ba dai Zulum ya kasa ba, ai kin ga ko dole mu riga ki. Ta inda za ki tabbatar da cewa nawa mijin ya fi naki ƙwari. Maji dariya ta saki sosai ta ce, iye, to lallai dole Habibina ya dage tunda na ga har an fara mana gori. Daga bayanta ta ji muryar dokta yana cewa, babu wani gori, gaskiya ne kawai my dear ta. Gaya miki. Shi dai wannan sojan naki, ki ce masa ba a iya filin daga kawai ake nuna jarumta ba, har a fagen soyayya ma. Don haka ya fito ya nuna mana jarumtarsa kafin ya samu mai title masa ƙafa. Dariya Maji ta saka tare da cewa, ku dai faɗi komai, likitocinku ne yanzu, amma dai kar ku manta akwai ranar ramako, kun dai san ba na barin bashi. Murmushi Falmata ta saki ta ce, ai kuwa sai dai kirame ba dai kirama ba. Dokta na, barni da ita na ishe ta riga da wando har da zanen ɗaurawa. Haba dai yarinya, ai ko shi wannan mijin naki bai ishe ni ba, bare kuma ke na ga kanku ya fara rawa, saboda kawai gobe wai za a ɗaura muku aure. Dariya dokta yayi yana ficewa ya ce, mun ji ke ma ki yi zuciya taki. Ki zuciya taki kan yayi rawan mana. Ya ƙarasa magana yana shigewa. Maji murmushi ta yi tana duban Falmata ta ce, ƙawata, wai a ina za ki zauna bayan an ɗaura auren ne? Eh to, shi dai Bulama ya ce zan zauna na jira sa a nan gidan, a ɗakin kwanana, har Allah ya dawo da shi. Amma jiya na ji Baba Bukar ya ce zai ba da gidan Alhaji Adamu na ɗaya da ya saya nan bayan gidanmu, mu zauna har sanda Allah zai ba sa ya yi nasa mahallin. Amma dai yanzu a gida zan zauna, sai ya dawo tukwanan mu koma can. A jiya zuciya Maji ta sauke tare da cewa, lallai Falmata an yi wa Hassan auren gata, shi kam ko kaɗan bai san zafin neman aure ba. To Allah ya sanya alkhairi. Bara na je mama na jira na zan karɓa mata aiki. Za ta fita unguwa. Goben na dawo da safe. To shi kenan, Allah ya kai mu, mu je na raka ki. Har sauran gidan Falmata ta raka Maji, sannan ta dawo. Bedroom ɗin anti yana ta shiga, ta gaishe da Anti Ladi, ƙanwa anti da ta zo ɗazu, sannan ta fita. Anti Ladi duban anti yana ta yi ta ce, Yana, kin san labarin auren nan ya zo mana a bazata? Aure haka ba zato, sannan a ce ba za mu yi biki ba. Wannan fa shine aure na farko da kika fara ɗaga. Shikenan sai a yi aure lami babu wani biki. Gaskiya ban ji daɗin hakan ba. Ladi, ai ni kaina ban so hakan ba. Babu yanda na iya ne kawai, saboda babu wanda ya isa ya ja da hukuncin Bulama. To Allah ya kyauta. Yanzu kenan ba za ki mata gyara ba. Haka za ki batta ta tafi cikin ɗakin mijinta tamkar wacce ba ta da gata. Murmushi anti yana ta saki ta ce, wai, wai wa ya ce miki ɗakin miji za ta je ne? Auren nan fa kawai za a ɗaura sani, ba wai zama za ta yi da mijin ba.
Idan an ɗaura auren Juma'a, shi kuma Litinin zai tafi Indiya. Ba kuma zai dawo ba har sai ya gama karatunsa shekara 7. A nan fa za ta zauna, to gyaran me zan mata? Mutumin da zai yi shekara 7 ba kya tare da mijin shi. Na mata idan ya kusa dawowa, ina ga hakan zai fi. Au, wai kina nufin ba tare zai tafi da ita? Ai ni na yi zaton tare za su tafi. A'a, ba tare za su tafi ba, a nan zai batta. To amma ai anti yana, kin san dai yaran zamani ne. So ko? To wallahi kar ki sha mamakin kafin ya tafi wani abu ya wakana tsakaninsu. Cikin kwana 2 nan da kike rainawa. Tun yaushe zai ɗauke ta da niyan sun fita unguwa, ya je maida ta cikakkiyar mace, kina nan wangale da bakinki. Murmushi anti yana ta saki tare da cewa, haba dai Ladi, ni ɗin sai na bari hakan ya faru. Ai bara ki ji na faɗa miki. Falmata ba za ta fita ko da soran cikin gidan nan ba ne, har sai Hassan ya bar ƙasan nan. Ke na taƙaita miki zan ce ɗakin nan za ta dawo da kwana, tunda dama shi Bukkar ba a nan yake kwana ba. Sai dai kuma hakan ba. Sun jima suna hira da Anti Ladi har aka yi kiran magariba, sannan suka tashi suka yi sallah. Da daddare sai ya shigo cikin gidan wajen dokta a ɗakinsa ya same sa. Kusa da shi sai ya zauna tare da cewa, congratulations abokina, kawai sai kake sanar da ni komai ya daidaita. Gaskiya abokina na taya ka murna, Allah ya sa mu a damshinka. Don ka yi dacen mace ta gari. Ka ce gobe, iye, warhaka mun jima da angwancewa da ita, za mu shige Indiya ne. Abokina, waye zai biya mata kuɗin jirgin ƙasan gwamnati? Sit ɗinka kawai ta bayar. A nan zan bar ta har sai na dawo. Zaro ido Safi ya ce, what? Shekara 7 za ka yi fa. Kana tunanin za ta iya haƙurin jiranka har wannan shekarun? Dutse ne ita aka faɗa maka ba ta da sha'awa. Ko tana da sha'awa? Ya zan mata to? Ka san dai ba zan bar karatuna don kawai na zauna da ita ba. Dole na je na yi karatu domin kuwa shi ne rufin asirinmu daga ni har ita. Kama daina wannan magana, dole za ta haƙura. To haka ne, amma dai lamarin akwai abin dubawa. Ka san fa yawancin mata sun fi namiji sha'awa. Ni tausayinta kawai nake ji, domin na san za ta cutu. Babu wani cutuwa da za ta yi malam, shi ya sa ma ba zan yi kuskuren sanin ta mace ba. Yanzu har sai na dawo saboda kar na koya mata abin da ba za ta jure ba. Good abokina, idan kai hakan shine daidai, abin zai zo da sauƙi. Na yi zaton a hannu kake ne ai, ba za ka iya haƙura ba. Har sai ka ɗanɗana zumar kafin mu tafi, shi yasa na yi wannan magana. Ka fi kowa sanin zan iya, tunda ina iya danna jarabata, ba na kaiwa matan banza. An faɗa maka ni irin ka ne, sai ka ji tsoron Allah ka daina lalata yaran mutane. Wai ana cewa abokin ɗan iska ɗan iska ne ko? To wallahi ni dai ba ɗan iska ba ne. Dariya ce ta ƙwace wa Saif sanda ya yi mai isarsa kafin ya ce, na ji ni ɗan iska ne, amma dai ka san kwana 2 nan na gyara halina ko? Allah da gaske na tuba, amma dai taba kan ba zan iya daina shan ta ba. Ai kuwa taba babban illa ce ga rayuwarka, zai fi maka sauƙi duka ka gyara. Dariya sai ya yi ba tare da ya ce masa komai ba, sai wani zancen ya ɗauko masa daban. To masu saurare, ku dakace ni a daidai nan wajen, sai ku biyo mu domin jin yadda cakwakiyar nan za ta ƙaya. Na gode sosai, a yi saurare lafiya.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.